Bismillahirrahmanirrahim. Ungozoma babi na 16. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya a inda ta ce, bari ke dai, ai mun ana sallah ba a magana." To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ni da a ce kin ga a yadda na kwana, wallahi sai kin tausaya mini. A bar nan fa da ake cewa tana yawo a gari fatalwa. A rada a ɗaki na ta kwana. Ga shegen yaron nan Audu, bari dai na yi shiru. Innar Audu ta faɗa daidai fitowar gwaggwaron ma daga ɗakin Zuwai. Fuskan nan duk zakara ya mata billi waje-waje. Bakin nan inda ya caccaka duk leɓen ya kumbura. Kallo ɗaya ta musu ta raɓa su ta wuce. Sannu da ƙoƙari Ramma, Baba Talatu ta faɗa. Ni Ramma kokawa kuka yi da mai haihuwar ne? Duk fuskar ki a karce, leɓen ki ma kamar wanda aka gantsarawa cizo. Innar Audu ta faɗa tana kallon Gwaggo Ramma. A hanya dai jiya da dare ƙaya duk ta karce ni, ta faɗa tana tuno yadda zakaran ya yi ta damƙar bakinta. Bari a baki sallamar ki, yanayin ne duk babu nutsuwa. Malam da har lokacin kunya ta hana shi shiga ɗakin Zuwai, ga jaririn a hannunsa, ita ma kuma babar Zuwai ɗin kunya ta hana ta fitowa ta karɓi jaririn. A aika mini, sauri nake, zan je in ɗora sanwa. Ta faɗa tana juyawa ta tafi, tana tuno yadda za su kwashe da Laila, kuma tunda ita yanzu rayuwarta ta zama jalli juga. Tunda ta taho take jin tausayin kanta don bata bi ta hanyar da suka biyo jiya ba, ita da su Malam Lawali. Da sallama ta shigo cikin gidan, jikinta sanyi ƙalau, tana kutso kai. Cikin gidan ta tsinkayo muryar mai gari ya amsa mata sallama da ƙyar. Tamkar an shaƙe masa maƙoshi. Yadda ta ga tsakar gidan ne abin ya so bata dariya. Laila ce zaune a tsakar gidan, an shimfiɗa mata ƙatuwar tabarma a gabanta. Ga kayan shayi nan, gwangwanin Milo da madara. Tsakakkiyar gwangwanaye, ga biredin nan tili guda, sai babban faranti mai ɗauke da wainar ƙwai manya-manya. Gefe ga Salila nan tsaye da goyon Nasiru har da zani yana jijjiga shi. Shi kuma Nasiru yana cin wainar ƙwan da Salilan yake miƙa masa, wacce yake riƙe da ita a filet. Mai gari Gwaggo ta hanga a bakin murhu sunkuye a kan tukunya. Yana tuƙa tuwo. Tsayi yake yana gyara hannun babban rigarsa da yake sumɓulowa. Daga can kuma Taji ne yana wanke-wanke tsakar gida, kuma a share ta tas kamar ƙafa bata taɓa takawa ba. Sai da Gwaggo ta yi da gaske wajen danne dariyarta don ganin kowa an raba masa aiki. Kuma ta san ba kowa ba ne mai wannan aikin sai Laila. A ladabce Gwaggo ta ƙarasa gaban Laila, idanunta kafe a kan tire mai wainar ƙwai, wacce daga gani kiret guda na ƙwai ne aka soya. Sai buɗe tsakiyar biredin take tana loda wainan nan tana zabga loma hankali kwance. Allah ya taimake ki, barka da safiya ranki ya daɗe. Gwaggo ta faɗa cikin girmamawa, ko kallo bata ishi Lailar ba. Abincinta take ci tana kwalfar shayin da yake cikin ƙatuwar robar gabanta wanda yake murtuk da madara da Milo tamkar an dama koko. Haba Ramma, yanzu dan Allah karɓar haihuwar ce tun cikin dare sai da kika kwana kika hantse, sai ka ce wacce ta tafi karɓar haihuwar mata dubu. Ai sai ki yi asubanci ki dawo tun da kin kwana ko don saboda aikin gida. Mai gari da ya dago daga sunkuyen tuƙin tuwon ya faɗa yana riƙe da muciya ɗaya. Ɗayan hannunsa yana share gumi, duk ya yi wurja-wurja da shi. Juyawa Gwaggo ta yi ta kalle shi ba tare da ta furta komai ba. Sai dai yadda ta ga an ci mutuncin mulki ne ba ta dariya, wai mai gari da kansa ne yake tuƙa tuwo. Lallai duniya. Kai yanzu ba gashi nan kana aikin gidan ba? Ko an ce dole sai ita ce za ta yi, me yasa ba kwa son taimakon matan? Shin ba ku san wanda ya fi kowa daraja Annabi sallallahu alaihi wasallama yana taya matansa aiki ba? Sai ku ne masu girman kai? To ina so ka sani daga yau sai ka yi sati 2 kana duti a cikin gidan nan. Laila ta faɗa tana ci gaba da yagar biredinta tare da sakin wata gyatsa mai ƙarfin gaske. Don Allah ki yi haƙuri, wallahi yau kaɗai da na tuƙa tuwon. Bayana duk ya sage, sai ka ce wanda na wuni a gona ina noma. Kuma kin gani ina fita fada saboda fadanci, amma mai gari guda da tuƙa tuwo, mai garin banza, cewar Laila da ƙarfi. Mai gari saurin waiwaye hanyar ƙofar gida yayi don kar dai ko wani ya ji abin da Laila ta ce. Ta janyo masa raini tana kiransa da na banza. Baka ji an ce mai kankat ba, wato annabin Allah, yana taya matansa aiki ba? Sai kai? To bari ka ji, daga yau ni ce zan karɓi mulkin da kake takama da shi, ni zan mulki jama'ar garin nan. Kowa sai da ya ɗago yana kallon Laila da mamaki, Taji da yake ƙoƙarin ɗauke kwandon da ta saka kwanuka a ciki. Yadda dariyar ta kusa fito masa fili sai da ya da gaske har ya hango yadda za a yi juyin mulki. Salila kuwa Allah ƙwandama Allah ƙara ya ambata a zuciyarsa. Mai gari sakin baki ya yi kamar laya mai tafiya yana kallon Laila da tunanin irin cin fuskar da take son ta masa a cikin gari. Allah ya taimaki mai gari Laila, Allah ja da rai. Allah ya riƙo da hannayenki, Gwaggo ta faɗa tana jinjina wa Laila hannu. Tashi ki shiga ki huta, Laila ta faɗa tana tuƙunƙuna waina ta danna a baki. Godiya nake, dama ko sallah ban yi ba, bari na je na gabata. Gwaggo ta faɗa tana tashi ta zo gifta mai gari da har lokacin yana tsaye ƙiƙe riƙe da muciya baki a sake. Harshe Gwaggo ta fiddo ta masa gwalo ta wuce ta shige ɗaki. Ka yi ka kwashe tuwon, ka ji da waccan miyar da tukunyar take tafasa, cewar Laila. To mai gari ya faɗa da ƙyar jin wani abu ya tokare masa maƙoshi. Sai da ya gama kwashe tuwon ya kai gaban Laila tare da ɗauko miyar ma ya kai mata. Tana taɓa baki ta ɗauki farantin da aka jera a gabanta ƙanana ta yanki tuwon ta saka wa kowa a nasa farantin. Ta zuba miya wacce ta fi mutum ya daddangwala da tuwon ba, don ba za ta isa ba. Kowa ta kira ya ɗauki nasa bayan ta saka Salele ya sauke nasu domin su tuwon da gaba ɗaya ta juye a faranti har miyar. Dama tuwon masara ne da busasshiyar kuɓewa, kuma tuwon ya tuƙu ya dahu don dama sai da ta ce masa ya nannaga. Don idan ya yi ɗanye sai ya sake wani, hakan ya sanya mai gari yin tuwon na kirki. Duk da bai taɓa yin tuwo ba, wannan ne karo na farko. Bayan kowa ya shigo da nasa tuwon, mai gari ne na ƙarshe inda ya shigo da farantin tuwonsa da ya yi wa riƙon sakainar kashi. Yana shigowa ya dangwarar da kwanon tuwon tare da samun wuri ya yi wani zaman ‘yan bori. Kallon farantin tuwon nasa yake yana aika masa saƙon harara. Tamkar dai tuwon da farantin ne suka masa laifi. Tunda ya zauna sai muzuru yake, Gwaggo ce ta kalle shi ta ce, "Sannu da aiki sarkin kicin, Allah ƙara zaƙin hannu. Wannan irin miya haka da ta ji kafi zabo." Bango ya ba ajiyar Gwaggo don ji yake tamkar ya hauta da duka tsabar takaici. Taju wai kwa ka ji miyan nan tab wallahi ta kaɗu, ga tuwon nan shi ma yayi. Anya ko a birni kuna cin irin wannan a otal kuwa? Salele ya faɗa yana kai wata loma tare da siɗe hannu yana kallon mai gari ta gefen ido. Kai dai bari Salele, garin daɗi nesa in ji kyankyaso da ya leƙa masa. Ai da idanuna akan wainar ƙwancan da shayin nan mai kauri suke. Ina ta haɗiyar yawo. Amma yanzu da na fara cin tuwon nan na ji miyar zazzau ta sha daddawa sai na ji na manta da batun wainar ƙwai da shayi. Taji ya faɗa yana siɗar hannunsa shi ma. Mai gari da canza suka fara maganganun su yake cika yana batsewa. Saboda haushi da takaici da yake cinsa musamman na ƙwace sarautarsa da Laila ta ce za ta yi. Don yana ganin za ta ja masa raini wajen jama'ar gari. Ga kuma uwa uba yadda ta bashi wani ɗan turo kaɗan kamar wanda za a ba yaro. Duk uwar wahalar da ya sha wajen yin tuwon amma aka kasa tuwon kai ɗaya da wanda ba su suka bayar da kayan yin tuwon ba, kuma ba su suka tuƙa tuwon ba. Ƙafa ya sa ya shure farantin tuwon kaɗan ya rage tuwon bai zube ba. Da sauri Gwaggo ta tafi wajen tuwon nasu tana faɗin asha saraki ran duniya. An buga an barka waye ce da kai ba kai ba. Mu ma mu ce da shi ba shi ba. Bari in haɗa da nawa in cinye ka samu lada. Tunda kai sarauta ta cika maka ciki, ta faɗa tana nufar farantin tuwon nasa. Da azama ya kai hannu ya janye farantin don cikinsa banda ƙara babu abin da yake saboda yunwa. Ga gajiya hakan ne ma yasa yake ganin babu abin da tuwon zai masa saboda kaɗan. Tunda ya ja farantin tuwon ya juya musu baya ya shiga ci amma sai yake ji tamkar wanda yake cin maɗaci. Saboda baƙin cikin ƙwace mulkinsa da Laila za ta yi. Sarkin madafa ka rage mini ko loma biyu ce, Gwaggo ta faɗa tana ɗan ɗaga murya. Banza ya mata kamar ma bai san tana yi ba. Sarkin madafa don tuwon naka jagwalgwalo kake ƙyale ni, ci abinka. Ramma wallahi hawainiya yake ta kiyayi ramata. Ke ba abun kunya ba ne ma a ce wata tana juya ki kamar waina a tanda? Gyara maganar ka dai sarkin fada. Tana juya mu dai tunda dai har kai ake juyawa. Tunda yanzu tana shirin maka juyin mulki sai ka ce wanda dama riƙon ƙwarya aka baka. Ai abun kunya ma sai mutanen gari sun sani. Shi yasa ma ka ji na canja maka suna daga mai gari ina kiranka da sarkin madafa. Tunda yanzu mai garin ga ta can a waje kai kuma ta haɗa ka da aikin dafa abinci. Ina jin gani ta yi dafa abincin ya fi dacewa da kai. Mai gari jin kalaman Gwaggo yake tamkar ana buga masa guduma. Don haka sai wani marayan kuka ya ƙwace masa yana kukan amma yana gutsurar tuwon yana goga miyar yana jefawa a baki. Ai ba kai kaɗai ba kukan nan ya kamata har da ni dole na taya ka mammatse hawaye. Wannan abu da mai yayi kama. Ta faɗa tana mammarza ido. Wannan shegen yaro mai figaggen kai kamar na ungulu. Ɗan kare da kai tun na haihuwa shi ya kawo mana wannan bala'i.
Wallahi ai dai kai Taji baka tsoron Allah, cewar mai gari yana siɗar hannun ya ja farantin ya yi wurgi da shi. Jin ko rabin ƙoshi bai yi ba. Kakana ne fa kai, bakinka ba zai kama ni ba. Wai gwaggo, kin ga fuskar ki kuwa kamar wanda aka yi yaƙin Badar a jiki? Duk a karkarce sai ka ce wacce karnuka suka farwa. Salele ya faɗa yana kallon gwaggo. Uhum, in ji mai ciwon haƙori, ai wallahi idan ana sallah ba a magana. Haka gwaggo kawai ta ce ta ja bakinta ta yi shiru. Da yamma. Laila ce sanye da shadda riga da wando har da babbar riga, wanda aka siyo yadi 20 aka ɗinka mata. Ɗinkin maza amma da ƙyar kayan suka shige ta don sai da ta ce da mai yadi 25 aka ɗinka, ko 30 zai fi a wadace. Hula da hirami Taji da yake sanye cikin kakin sojoji ya naɗa mata. Sai wani kirari suke mata. Taji Salele mai gari gwaggo kuwa har da su guda. Wai ita ce jakadiya kamar dai wata matar sarki. Sai dai ta zauna a kan kujera a tsakar gidan ta ce wa mai gari ya faɗa mata tsare-tsaren abubuwan da suka wakana a fadar tashi. Sai da ya gama zayyanowa da muryarsa tamkar zai saki kuka don takaici. Amma sai ta ce tsarin bai mata ba, ita za ta kawo nata tsarin. Salele yana tsaye daga gefenta sai aikin gyara mata babbar riga yake. Gwaggo kuma tana zaune daga gefe akan tabarmar da take shimfiɗe daga gaban Laila. Ta wani ɗan sunkuya kamar mai neman gafara. Taji, ina so ka tafi cikin gari ka kafa dokoki a matsayinka na soja. Sannan duk wata mota da za ta fita daga cikin garin nan zuwa cin kasuwa, kowacce za ta dawo daga cin kasuwa, kai hatta na wasu ƙauyukan da za su zo wucewa wanda hanya ce za ta kawo su. Da masu mashin kake karɓar cin hanci, duk wanda ya ƙi bayarwa ka masa hukunci. Hatta masu amalanken shanu da masu tafiya akan jaki ban ɗauke musu ba. Laila ta faɗa tana wani hura hanci. An gama ranki ya daɗe, ya faɗa a fili. A ransa fari ƙallan ya hango yadda zai ke samun kuɗi. A zuciyarsa kuma sai ya ce, tab ba daɗewa zan yi ba, wai an yi wa mai kwaɗayi bismillah. Laila akwai cin kakar sa ba da. Idan ka sake ka taɓa koda ₦1 ce daga cikin kuɗin da ka tara, to ka tabbata na lahira sai ya fi ka jin daɗi. Ta faɗa tana kafe Taji da idanu wanda furucin nata ya ji shi tamkar ya hauta da duka. Amma sai ya danne ɓacin ransa ya saki murmushin yaƙi ya nuna mata babu abin da zai taɓa. Salila, an shirya fadar ne? An gama komai ranki ya daɗe. To mu je a fara fadanci, ta faɗa tana tashi tsaye. Mu je gaba mu je, ta faɗa tana kallon mai gari da yake tsalle tsillen ido. Ranar nasa baƙiƙirin ganin wata da bai santa ba za ta hau karagar mulkinsa wacce yake ji da ita tamkar nama ɗaya a miya. A gaba ta saka shi tamkar wani yaronta sai umarni da ta masa akan yake faɗin. Gyara kintsi takawar ki lafiya, haka ya daddage yana faɗa. Gwaggo ta fara mara mata baya tana rangaɗa guda. Shi Nasiru lokacin bacci yake, Salele yana daga gefen Gwaggo. Shi kuma Taji ya ɗauko wata zabkekiyar dorina ya kama hanyar fita karɓar kuɗin da Laila ta saka shi. Sai wani hukura hanci yake yana kwambo. Duk ta inda yayi ana nuna shi kasancewar kowa ya san dama ya tafi aikin soja. Bare kuma gashi sanye da kaki, hatta abokansa wanda suka yi abota kafin tafiyarsa da suka haɗu sai ya nuna bai san su ba. Da ya je wajen karɓar kuɗi duk motar da za ta fice da mashina babu sani babu sabo. Dan sai suke azarbaɓin bayarwa idan ya tambaya gudun abin da zai je ya zo. A can ƙofar fadan mai gari Laila, mutanen da suke zama a fadan mai gari duk sun hallara. Laila tana kan kujera sai sauran zaune a kan tabarma tana iya yin magana da ba su umarni. Abin da bata sani ba shine duk mutanen da ta tara hankulan suna kan kallonta don kowa mamakin irin girman halittar da suke yi. Kowa ya saurara tunda yanzu dai an samu juyin mulki ni ce nan a matsayin mai gari. Don haka duk dokar da aka shimfiɗa ya zama wajibi kowa ya bi. Haka ta ringa faɗa musu tsare-tsarenta tana jaddada musu idan kunne ya ji jiki ya tsira. Mai gari da yake rakaɓe gefe ɗaya yana sadda kai don duk kunya ta lulluɓe shi. Ganin ta jawo masa raini a wajen mutanen gari don abin kunya ne a wajensa. A ce mace ta masa juyin mulki. Jama'a kar ku ga laifina, kowa dai ya ga matan nan ya san ta cancanci a ji tsoronta. Kuma komai mutum ya sallama mata ba a ga laifinsa ba. Duba da yadda dirin halittarta yake. Don da ganin tsarin dirin halittarta kowa ya san ba shiga ba fita ne. Wai an ba mahaukaci gadon ƙofa. Ka tashi ka shiga gida ka ɗora abincin dare. Kuma ka tabbatar tuwon nan ya nuna sannan in ji miya zaƙwaiƙwai. Laila ta katse masa tunanin da yake. Kowa da kallo yake bin mai gari ganin ya dawo abin tausayi. Kowa dariyar ƙeta yake masa a zuciyarsa, shi yasa Bahaushe ya ce gaba da gabanta aljani ya taka wuta.
O ni mai garin gumurzu, yau ina ganin ikon Allah. In banda hayaniya ta yi yawa, wai an sa wawaye tsere, ta ya ni da garina da mulkina za a ke mini mulkin mallaka? Ɗan wake a tangaran. Ya faɗa a ransa yana tashi jiki sanyi ƙalau, sai sunkuyar da kai yake kamar munafiki. Don duk kunyar mutanen wurin yake yi. Ashana tana kan taga. Gwaggo ta faɗa tana danne dariyarta ganin yadda mai garin yake cika yana batsewa. To, ya faɗa a ciki-ciki yana baza babbar rigarsa fu ya tafi gida. Da daddare bayan an gama cin abincin dare, lokacin Hattaji ma ya dawo. Ya kawo kuɗin da ya samo ₦25,000. Haka Laila ta lissafe ta saka a jakarta, ko kwandala babu wanda ta ba Hattajin mako. Kowa da saƙa da warwara da yake. Domin kuwa kowa da kiwon da ya karɓe shi, wai makocin mai akuya ya sayi kura. Lokacin ƙarfe 1 na dare saura, amma da yake ba su daɗe da kwantawa ba. Kasancewar Oga Laila tana yin jawabin tsare-tsaren da za ta kawo a garin. Ƙaran kiran da Laila take zabgawa kowannensu shine abin da ya dawo da su hayyacinsu daga nisan tunanin da suke yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matan nan ba dai tusar tsakiyar dare ba ce ta saka take ƙwallara mutane wannan kiran tamkar wata makauniya. Cewar mai gari da bai manta gamansu da ita ba irin gwagwarmayar da suka sha ranar nan. Allahu akbar. Mai ɓakkarken ɗuwawu ta yi kira. Dama an ce auren baya shine sadakin na gaba. Gwaggo ta faɗa tana tuntsirewa da dariya. Don ita tun ranar da ta dasa wa Laila haƙora har yau bata mata komai ba. Wanda take tunanin za ta mata a matsayin horarwa. Duk da dai Lailar bata wani nuna ta gane abin da Gwaggo ta yi ba. Amma Gwaggo ta san Laila lumbu-lumbu ce wutar ƙaiƙayi. Mu dai ga mu ga Allah, wai mai ta gaba ta gagawa. Ai sai yadda hali yayi, don baya iya bature wai inyamuri ya gaza biya. Salele ya faɗa yana tashi zaune daga adon guri. Tabbas na yadda ba a shan zuma sai an sha harbi. Allah ka raba mu da alaƙaƙai. Sha zuma man ya ga gishiri. Taji ya faɗa yana tashi zaune ya yi tagumi da hannu biyu. Don shi babu wanda ya fi shi da na sanin zuwan Laila. Shi ma da sun san ba a san ransa ba ne. Da sun shafa masa lafiya, tunda dai gashi jikinsa ma banda ciwo babu abin da yake. Tunda ya fita yake fafutukar karɓewa mutane kuɗi sai ka ci wani kasurgumin ɓarawo. Amma gashi ko ₦5 Laila bata bashi ba, ta yi handama da babakere da kuɗin. Allah, ya Allah ka raba bawa da wahala, wai gauro a teburin mai shayi.
Mijinki ne yake bibiyar matan banza a waje, ko kuma wata ce a waje take so ta ƙwace miki mijinki, ko kuma baƙar kishiya gare ki mai biye-biye. Uwar miji ce matsalarki ko kuma dangin miji. Idan kina fama da waɗannan matsalolin, wannan maganar taki ce. Na zo muku da wani sirri na mallaka mai taken raƙumi da akala. Sunansa kaɗai ya isa ya fallasa miki sirrikan da ke cikinsa. Idan har kin san mijinki yana fita ya nemi matan waje, ko kuma wata ce ta ɗauke wa mijinki hankali, to ki yi amfani da wannan raƙumi da akala. Yanda kika tsani mutuwa, haka mijinki zai ji ya tsani ko da jin labarin zina ma, balle aikata ta. Haka zalika ba kowane namiji ba ne don yana kula mata yana aikata zina ba. To ko da a ce kula-kulan matan yake, kika yi amfani da wannan raƙumi da akalan, zai ji hankalinsa gaba ɗaya ya dawo kanki ke matarsa ta gida. Idan ma baƙar kishiya gare ki, ta hana ki sakat ke da mai gidanki, kika yi amfani da wannan raƙumi da akalan, to ko bokanya ce ta haife ta, sai ta ganki ta ƙyale ke da mai gidanki. Ina kuma macen da saurayinta ya yaudare ta bayan ya santa a ‘ya mace ya juya mata baya. To ki yi amfani da wannan raƙumi da akalan ki sha mamaki. Ina kuma macen da dangin miji ko uwar miji ta hana ta sakat ita da mai gidanta. Ki yi amfani da wannan raƙumi da akalan shi ne maganin matsalarki. Idan har kina fuskantar wulaƙanci, cin mutunci, barazana a cikin gidan aurenki, ko kuma kina da wata matsala da kika kasa gane kanta ko kuma warware ta, ki yi amfani da raƙumi da akala. Insha Allahu zai warware miki duk wata matsalarki ta gidan aurenki. Idan kuma mijinki ne baya jin daɗin mu'amala da ke a ɓangaren kwanciyar aure, ki yi amfani da raƙumi da akala domin yana saukowa da mace ni'ima da kuma ɗumi, sannan yana ƙara wa mace daɗi.
Ga masu buƙatar sirrikan mallakokinmu iri daban-daban, za su iya tuntuɓar mu, domin muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya, kama daga Nijar, Amerika, Saudiyya, Germany da dukkan sauran ƙasashen da ke faɗin duniya. Sannan idan a Najeriya ma kike, za ki iya yin odar maganinki domin mu kawo miki har inda kike. Idan kuma a garin Kano kike, za ki iya garzayowa zuwa shagona domin ganawa da ni kai tsaye. Ga masu buƙatar magungunanmu, za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199, ko kuma 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96. Sannan kar ku manta, muna kitso, lalle, makeup, gyaran amarya ciki da waje, gyaran mai jego, gyaran jiki, gyaran fuska. Ga masu buƙatar a koya musu dukkan waɗannan abubuwan, su ma muna koyarwa, ƙofa a buɗe take. Ga mutanen Maiduguri, za su iya tuntuɓar Yaron Gausu domin samun magungunansu. Ga mutanen Potiskum kuma, za su iya tuntuɓar Abbas da ke bakin kasuwa domin samun magungunansu.